Sauraro, yanzu kuma sai rahoto na musamman akan jariran da ake haifa wato bakwaini. A lokuta da dama akan haifi irin waɗannan jarirai wanda likitoci ke tiritiri wajen renansu domin ba su kulawa ta musamman. Kai bari dai na yi tsam na barku da Abubakar Sabi'i Karkasara ya warware mana cikakken rahoton da ya haɗa mana.
Bakwaini dai shine yaron da aka haifa lokacin haihuwarsa na wata 9 bai cika ba kamar yadda aka saba gani. Wannan lamari kan jefa yawancin iyaye mata cikin damuwa saboda yanayin da jariran kan shiga na rashin ƙwarin jiki da 'yan lalure-lalure. Filin Ku Karkaɗa Kunnuwanku ya zanta da Dr. Kamis I. Yusuf da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Shin ko menene bakwaini?
Bakwaini shine yaron da aka haifa kafin ya cika sati 37 a cikin mahaifiyar shi, shi ake cewa bakwaini. Normally Allah ya kaddara yaro zai sati wanda bai wuce 40 zuwa 41 ba da kwana 5. Ana cewa yaro ya kai term in ya wuce sati 37 shine isa haihuwa. Duk yaron da aka haifa kafin sati 37 shine ake cewa bakwaini.
Ko me yake janyo a haifi yaro bakwaini? Ga Dr. Kamis I. Yusuf.
Ɗaya daga ciki shine akwai ƙwayoyin cututtuka da kan taɓa mahaifa ta hanyar gaban mace shiga su taɓa mahaifar, sannan su taɓa yaron ma wataƙila. To wanda zai iya sa a samu yaro a haife shi a bakwaini. Na biyu, akwai rikicewar sinadaran suke taimakawa wajen riƙon cikin, na ce progesterone. To duk abin sa wani abu su rikice, za su zama ba su da damar da za su iya riƙe wannan cikin. Sannan akwai wani abu na gaba shine raunin bakin mahaifa, yakan iya sa a samu haihuwar yaro kafin lokacin shi ya cika.
Kan wannan ne ya sa muka ji daga bakin wasu iyaye mata. Ko ya suka ji da shawarar da daktan ya bayar?
Su riƙa kula da zuwa awo a kan lokaci, sannan kuma su riƙa cin abubuwa masu gina jiki a yayin da suke ɗauke da juna biyu, sannan kuma su riƙa shan magungunan da ake ba su a wurin awo saboda gujewa haihuwar bakwaini. Tun ma kafin ma a ce wai ya ma zo duniya, tun a wurin haihuwar tashi uwa takan sha wahala gaskiya matuƙa gaya, saboda ba shi da ƙarfin da zai iya taimaka mata wurin yunƙurin haihuwar shi. Na farko kenan. Bayan kuma an haife shi, zai zama mata nauyi ya ƙaru a kanta na yanayin kula da shi. Zaka ga wani ma har sai an ce a sanya shi a cikin kwalba an ajiye shi a asibiti na tsawon wasu satuttuka ko wani dai kwanaki haka kafin a ba ma iyaye shi. Sannan in an ba ma iyaye shi, a dawo gida, nan ma a ɗora dai wata wahalar ce. Zaka ga mace ga aikin gida, ga aikin ƴan uwan shi, shi yaro da aka haifa, sannan ga shi aikin kanshi jaririn, ba kowa ne zai riƙa ɗaukar shi ba, sai ta riƙa lallaɓawa dai da sauransu gaskiya.
To ai dama Hausawa suna cewa mai rai baya rasa motsi. Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗa kunnuwanku.
To ai dama cikin ƙudurar Allah ne yake cire rayayye a jikin matacce.